Mutum abincin shi yana cikin ƙungiya ne, to dan Allah ya nemi sana'a, dan Allah ya nemi sana'a. Amma wallahi ba za mu gushe ba, ba za mu gushe ba sai mun yaƙi ci da ƙungiyanci, sai mun yaƙi raba al'umman musulmi da sunan ƙungiya, da sunan ɗa'ifa. Ba za mu gushe akan wannan aikin. In kaga ba mu wannan aikin, ba numfashi a jikinmu. Ba mu buƙatan wani ya yadda ko wani ya ƙi. Mun riga mun san shi ne Allah ya yadda da shi. Mun riga mun san shi ne abin da zai sanyaya zuciyar shugabanmu Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wani sabon karatu. Sannan kuma duk wanda yake tunanin wato nashi fahimtar na musulunci shine musulunci, wato alaƙan fahimtar shi da musulunci alaƙan one times one ne, to ruɗaɗɗe ne, ruɗaɗɗe ne. Duk wanda yake tunanin alaƙan fahimtansa ko mazhabansa ko aƙidarsa da musulunci alaƙan kwabo da kwabo ne, to ruɗaɗɗe ne, kowane ne shi. Kowace ƙungiya tana da naƙasa, kowace ce ita, domin kamala a cikin musulunci kadai Allah ya sa. Tana da daidanta da kuskurenta kowace ƙungiya. Kamala yana tare da mene? Al-Islam shi kadai. Kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai bar mana wani abu da yafi al-Islam, da ya bar wa sahabbansa. Da wata fahimta wanda za a ce wannan fahimtar ta fi riko da al-Islam ɗin nan shi kadai, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wa sahabbansa wannan abin. Ba laifi ka fahimci addini ta fahimtanka, don dama addini ba zai aikatu ba sai ta wata fahimta, amma kar ka ɗauka fahimtanka shi kaɗai ne gaskiya. Ina yawan faɗi, ba illa ba ne riko da wata fahimta, ba illa ba ne kasancewa cikin, don ba za a yi rayuwa dama dole sai gina akan wata fahimta. Amma illa ka ɗauka fahimtanka ne kaɗai gaskiya, dukkan fahimta ɓata ne. Ka ɗauka makarantanka ita ce take da alaƙan kwabo da kwabo da musulunci, abin da ke cikinta musulunci ne, abin da bai cikinta a sa mishi kaulasan ko ridda ko shirka ko bid'a ko menene. To wannan za mu yaƙi wannan fahimtar har zuwa ƙarshen ranmu. Kuma in ba mu ɗin ma, kar a ɗauka an daina ne. Wallahi mu ma ganin wasu muka yi suna yaƙin da wannan abin, muke taya su. Saboda haka in ba mu ma, wasu za su ci gaba har dai kalmar Allah ta zama hiyal ulya.